Ƙwadago ta ƙasa NLC ta rufe ofishin hukumar wutar lantarki ta NERC domin neman a janye ƙarin kuɗin wuta da aka yi wa 'yan Najeriya. A safiyar yau Litinin ne shugaban ƙungiyar Joe Ajaero ya jagoranci 'ya'yan ƙungiyar inda suka je suka rufe ofishin NERC da ke Abuja. Haka ma ƙungiyar ta rufe ofishin NERC da ke Jos, fadar jihar Plateau, inda ta hana ma'aikatan hukumar shiga ofishinsu domin gudanar da aiki. Tun a ranar Lahadi ƙungiyoyin ƙwadago a Najeriya suka yi barazanar rufe ofishin NERC da na kamfanonin rarraba wutar lantarki a faɗin ƙasar nan da nufin ganin an soke ƙarin kuɗin wutar da aka yi da aka ninka kuɗin wuta da aka yi a watan Afrilun da ya sha Allah wadai daga al'ummar ƙasar nan, inda daga bisani majalisar dokokin ƙasar nan ta ba da umarnin a soke shi gaba ɗaya. NLC ta sanar da rage kuɗin da naira 19 ga masu amfani da layin Band A waɗanda da farko ta yi wa ƙirarin kuɗin kilowatt daga naira 67 zuwa 225. Ragin naira 19 da NERC ta yi a makon jiya dai bai gamsar da jama'ar ƙasar nan ba. 'Yan Najeriya na ci gaba da kuka kan tsadar rayuwa ƙasar nan, wadda ta samo asali daga janye tallafin man fetur kafin daga bisani gwamnatin ƙasar nan ta janye tallafi a ɓangaren wutar lantarki. Gwamnatin jihar Zamfara ta nesanta kanta da yunƙurin da wasu mutane ke yi da sunan gwamnatin tarayya na tattaunawa da 'yan ta'addan da suka hana jihar zaman lafiya. Gwamnatin ta ce matakin ya yi hannun riga da matsayin jama'ar jihar wanda aka daɗe ana yaudarar su da sunan sulhun, daga baya kuma a dawo ana karkashe su ba tare da ƙaƙƙautawa ba. Ita dai wannan jihar tun farko ta bayyana aniyar ta sulhu, inda ta buƙaci sojoji su ci gaba da aman wuta akan waɗannan 'yan ta'addar da ke kashe talakawa ba tare da ƙaƙƙautawa ba. A sanar da kwamishinan yaɗa labaran jihar Manir Mu'azu Haidara Ƙaura ya raba manema labarai, ya ce babu hannun gwamnatin jihar a cikin irin wannan yunƙuri da wasu ɓata gari ke jagoranci, saboda suna buƙatar jami'an tsaro da su ɗauki matakin da ya dace akan irin waɗannan mutanen. Gwamnatin jihar ta ce tana nan akan bakarta na haɗa kai da jami'an tsaro domin samar da tsaro da ake buƙata na kare dukiya da kuma lafiyar jama'a. Kwamishinan yaɗa labaran jihar ya ce har yanzu gwamnatin jihar na nan akan bakarta na goyon bayan ɗaukar matakin soji akan 'yan ta'addan da ke ɗauke da makaman da ke ci gaba da kashe jama'a ba tare da ƙaƙƙautawa ba. Haidara Ƙaura ya ce wannan matsayi ne na jama'ar jihar da ake daɗe ana yaudara da sunan sulhu, amma daga bisani sai a dawo ana hallaka su. A ƙarshe gwamnati ta miƙa saƙon ta'aziyya ga jama'ar garuruwan Sakaji da ke Ƙauran Namoda da Bilbis da ke ƙaramar hukumar Tsafe da aka yi wa kisan gilla a makon jiya.